Ina so in shaidawa al'ummar jihar Kano kuma in gaya wa kwamishina Wayya, shi gwagwarmayar da ya saba gwagwarmaya ce ta ɗaga kwali. Muka gwagwarmaya muka saba ta allanga na kaka, ta tirsasa azzalumai su ji tausayin na ƙasa, ta wanda in mutum yana mulki ko iya gallaza talaka muke iya fito na fito da shi ko waye. Kuma amana ce mai girma gwamna ya bayar. To idan muka ga za a karkatar da ita wani ɓangare, dole mu yi fito na fito da shi, mu gaya masa daidai. Kuma abin da muka faɗa, menene abin shari ko abin ƙazafi? Shin cewar ba a yanke yanken a ma'aikatarsa, wannan kuma tarbiyya ce ta gwamnatin Ganduje, amma ba mu san me alakarsa da Ganduje ya ɗauko tsarin sa yake so ya ka a cikin gwamnatin mu, tsabtatacciyar gwamnati ta Abba Gida Gida. Kuma maganar wai gwamna yana neman taimako, gwamna baya neman taimako, domin Allah ya riga ya taimake shi, al'umma Kano sun taimake shi, sun zaɓe shi. Gwamna yanzu addu'a yake nema, kuma duk wanda za a turo su ci zarafi na, ni aya shirye nake, kuma ni a siyasa zaki ne. Kuma ya sani kowa i faɗa da damusa ya duba jikinsa. Kuma wannan rigimar ai bai ga komai ba, domin kan ya gani, gangar jikin tana baya. Kuma inda ya san darajar manyanmu ko ya san yadda muka ci zaɓe, ai Galadiman Zanna Ali Ɗayyabu ba zai zo ofishinsa ya shafe kusan awa guda yana kallon 'yan jagaliya ya zaunar da shi ba a gan shi ba. Kaga wannan sanadiyar ma ba a san darajar mutane ba. Kuma mun taɓa alli da Galadiman Zannan nan, kuma in bai sani ba ya kamata ya sani, a bayanan nan da muke da su, a kaso 70 ba mu fito da kaso 10 ba, domin kwamishina Ibrahim Namadi, kwamishinan transport, shine mutumin da ya fara bani shawara cewa in gabatarwa da gwamna abin da waye yake yi da irin tukin tsayen da yake, kuma ƙofar mata shaida ne. Kuma mu ba ma tsoro, domin su a dalalan ba su san shi ba, ba su san ta inda ya zo ba. Idan gwamna ya maka alfarma ba ka kwamishina, ai ya kamata kai maka so gwamna tsakani da Allah, ka haɗa kan mutanen mai girma gwamna. Kuma gwamna yanzu a lokacin da a baya ba su san sha aikace ba ma suka yadda al'umma Kano suka ba shi amana, balantana yanzu da gwamna ya zo ya aikin raya ƙasa, ya aikin da zai taimaki Kano da al'ummar Kano, ya sauke nauye-nauyen al'umma sakta daban-daban, education, agric, lafiya, fansho, biyan ma'aikata. Ai gwamna ya gama komai. Kuma tun da aka kora Audu Ganduje a jam'iyya, wa ka taba ji wani dan adawa? Ai Kano yanzu ba wani dan adawa, saboda me? Suna nan sun zama makakku. Gwamna yanzu abin da yake so ka taya shi, mutanen da aka je yaƙi da su, wanda tarihi ya nuna duk mutumin da aka je yaƙi da shi, da shi ya kamata a fara ba ganima. Amma wani kwakushe kwakushen kare da doki ai ba za su kai ka ba. Kuma ni ba tsoro nake ji ba. Kuma abin da muka faɗa, in kana ganin ƙazafi ko ƙarya aka yi maka, je ƙara mana, sai ka tafi kana aina min aike aiken yan daba ko ana aikowa a zage ni. Ai ni zagi ko wani murza gashin baki ba zai sa in yi risana ba. Kuma amana ce tsakanina da gwamna. Kuma duk abin da za ku faɗa, ai ni wuya na ya shirya wuyan ɗauka. Kuma ni wakili ne da ugun kowa, ba wanda muke shakka a wannan harkar. Kuma mu ba ku fi mu ba. Idan ka zo ka zama kwamishina, ai ba yi ne wai ka fi ni wahala ba a tsarin nan. Kuma dan ka zama kwamishina, ka zo ka tadda mu da gidanmu, ka ce za ka yi mana kwarkwasa fidda mai giji, waye kai? A ina kai ka gwagwarmaya moriya gwagwarmaya daga kwalin mu za ka gaggaya gwagwarmaya? Wannan da kake ji so mun taɓa kenan, kiɗa a ruwa mai tada hankalin gwaɗi. Ba a so mu komai ba ma a wannan harkar. Kuma ina nan yanzu, yanda na sanar da mai girma gwamna, na sanar duk wanda ya kamata in sanar. Sati mai zuwa kuma zan je in sanar da jagora a birnin tarayyar Najeriya Abuja, in shaida masa irin yanda ake gallazawa 'yan Kwankwasiya a ma'aikatar information ba tare da sanin mai girma gwamna ba.